Canza duniya. Duniyar makaranta, duniyar makaranta. Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza, kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu, abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Ne nazari na rayuwa ya sani na zama sususu. Duniyar makaranta rayuwa ta canza. Duniya. Duniyar makaranta, duniyar makaranta. Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza, kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu, abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Ne nazari na rayuwa ya sani na zama sususu. Duniyar makaranta rayuwa ta canza. Duniya. Duniyar makaranta, duniyar makaranta. Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza, kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu, abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu.
Kai malam, ya dai? Ba na ce ka kira ni ba sai ni na kira ka? Kuma ma sai da ka kira, so kake ka jaja min matsala?
Sorry bestie, dole ta sa na kira ki. Yanzu ba wani matsala ko?
Babu matsala yanzu dai, amma dai ka kiyaye gaba gaskiya. Ka san wata ran bacci yakan ɗauke ni ko a falo.
Ok, ba damuwa, zan kiyaye insha Allah.
A duniyar makaranta in mun auna ai haka take.
Barka da safiya, Hajjaju.
Kusa idanu.
Ke kuma me haka? Za ki shigo mutane falo da duru-durun safiya. Sai ka ce kina bin mu bashi?
Karfe 8 ɗin safen kike kira duku-duku, yanzu fa ƙarfe 8 ne.
To ina ruwanki? Idan ma ƙarfe miliyan ɗin dare ne, sai ina ruwanki?
Kuma yau Monday, Hajiya ce ta ce zo in tuna miki akwai makaranta.
To na ji Ladi, na ji.
Ina jin duk abin da kike faɗa mata, watan idan na fahimce ki makarantar ce baki da niyyar zuwa ko?
A'a momi.
Shi yasa da kike ta wannan masifan na banza da wofi ko?
Haba momi. Ni fa kawai ban lura da lokaci ba.
Ta yaya za ki kula kina nan kina ta baccin asara? Ba za ki tashi ba? Kin tsaya kina bani ansa salon ki sake cinye lokacin a gurin. Hasina, ina kika samu waya? Tambayan ki nake, ina kika samu waya? Za ki bani ansa ne ko he na zo gurin na same ki?
Hajiya, waya ta ce tun jiya da daddare ta amsa, shine har yanzu bata dawo min da ita ba.
Ladi, wa ya siya miki waya?
Hajiya, ni na sayi wayan da kuɗi na saboda in dinga magana da 'Yan uwana da suke Nijar. Ba na iya kiransu ta waya kai tsaye Hajiya, akwai tsada. Shi yasa na siya wannan waya.
To maganan gaskiya ba za ki zauna min a gida da babban waya a hannu ba. Saboda kin ga irinta, gashi daga gani har ta kwaɗaitu da ita. Ba na son in ganki da babban waya a hannunki a gidan nan saboda ba na son Hasina ta kwaɗaitu da babban waya a hannunta. Gaskiya shine ko ki sai da wayan ko kuma ki haƙura da aiki a gidan nan ni in nemi wata.
Allah ya baki haƙuri Hajiya, zan haƙura da babbar wayar. In ina son magana da su da dinga zuwa gidan innata ina karɓan aron wayarsa muna magana da su a can.
Ya dai fi sauƙi dai, don hankali na bare taɓa kwanciya kina zaune da babban waya a hannunki ina ganin 'yata tana ɗauka ba. Ke kuma ɗauki wayanta ki bata tun kafin in zo gurin in same ki. Kuma ina jiran ki ki je ki shirya 8 har da mintuna baki tafi makaranta ba. Dole in kira makarantanku in faɗa musu su riƙa miki hukuncin latti.
Iyaye suna da laifinsu, abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu.
Ah! Allah kaɗai ya san irin hukuncin da Hajiya yau za ta yanke min da ta kama ni da wannan wayar. Ah! Yau ai da hawan jinin Hajiya idan ya tashi, wallahi in ba sa'a ba sai ya taɓo gajimare.
Mutumina, wai jiya ka hau Twitter kuwa? Ka ga gwagwarmayan da aka yi da mutumiyarka kuwa jiya a Twitter kuwa?
Bura uba, ka san kwana na 4 kenan ban hau TikTok ba, wallahi bani da data. Gaba ɗaya raina ɓace.
Ai ni jin ku kawai nake yi. Wallahi ina gaya ma, jiya inda ba din yar hannuna ta zo gidanmu ba. Ai da ta buɗe mun hotspot nata ne kawai na hau chatting, inda ba da haka ba ni ma da shiru da ku ji ni har nake zolayen ka jiya.
Ai ni jiya ɗakin mamana na shiga na ga wata makararriyan 200. Na canja mata direction da ba dan hau TikTok ba na je na siya data ai.
Amma kai mugun banza ne. Kai ka rasa inda za ka yi dogon hannu sai a wajen jatumarka, uwarka wanda ta haife ka.
Kar ka sake zagina. Ai ba ɗakin gyatumanka na shiga ba.
Kai ma wanda zaka shiga ɗakin jatuma zaka ce ka je ka ce da ka yi sata ko wani abu.
Kai ɗakin gyatumanka akwai abin da za a ɗauka ne ma?
Kai
Kai, da Allah ku dakata. Na ce muku yi haƙuri komai ya wuce. Me amfani ce ku da kuke ta yi?
Kai baka san me yake faruwa ba.
Kai da Allah ban da shi Lamir. Wannan ajawun ma ya isa ya kalli fiska na ya gaya min maganan banza ne.
An zage ka.
Kar ka sake zagina.
An zage ka kai.
Ku bari mana kai.
Kai kai! Ha! Yaya haka? Ba tambayar ku nake yi ba ne? Ha! Ya da ku zo tsakiyar anguwa da rana haka ku zo ku yi mana faɗa.
An kai daɗe nauni.
Kaga, riƙe gaisuwanka ba na so. Ha! Saboda ba ku da aikin yi? Kunga, abin da nake so da ku shine idan faɗa kuke son yi, ku tattara ku tafi filin ƙwallo. In ma kashe kanku da ku je ku yi, ku je ku kashe kanku a can. Shashashin banza, shashashin wofi kawai. Za ku bani waje ne ko kuma sai na taka ku da mota. Shashashin yara.
Aikin banza, wa ka taɓa taimaka a nan anguwan? Ba wanda ka taɓa taimakansa a nan anguwan.
Duniyar makaranta, rayuwa ta canza. Duniya.
Umma na tafi sai na dawo. Lada aiki lafiya.
Hajiya, bari na manta ban karɓi kwanon gurin mai gadin nan ba saboda zan je in yi wanke wanke kar ɗakin ya cakuɓe min zuwa anjima.
Ok, ya faru.
To.
Makaranta kowa da irin ɗabi'unsa.
Abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Ne nazari na rayuwa ya sani na zama susu.
Yawwa Ladi, amma wallahi kin taimaka min. Dan Allah ya aka kika yi irin wannan dabara haka?
To, ta ainihin ranar da kika shigo da wayan gidan na sani. Kawai dai ina ta mamakin ne ta yanda aka yi kika samu waya. Duk da kin san irin yanda iyayenki suke wannan adawa da riƙe babbar wayar kin nan ba daɗi.
Ke dai yanzu ba abin da ya dame ki da aka yi na samu waya. Kawai ki bani waya, kin ga dai na yi latti, sauri nake.
Ha, gaskiya baran baki waya yanzu ba. In kika takura min kuma zan je in gaya ma Hajiya gaskiya.
Haba Ladi, yanzu
Kawai ki tafi makarantar ki, a gaskiya sai kin dawo.
In na dawo za ki bani?
Eh, zan baki.
Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan talaka, haka yake. Cikin su kwai maza da akwai mata matsalan.
Kai Aminu, ya za ka shiga min aji ba sallama? Kai ba musulmi ba ne?
Sorry.
Ka duba agogonka, ƙarfe nawa yanzu?
Ƙarfe 8:40.
Yanzu ya kamata ka zo makaranta?
Kin san gidanmu yana da nisa.
Gidanku da nisa ko da ƙarfi kake zuwa? Ko sauran ɗaliban an ce maka a cikin makaranta gidansu yake? Ka sani akwai wayanda gidansu ya fi naku nisa, amma ba sa latti irin naka. To ina gargaɗin ka da ka ɗauki ilimi da muhimmanci, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba kuma.
Wataƙila na fi su nisa ne ma.
Fita min daga cikin class dan na ga baka da kunya sosai kai. To class, ku mai da hankali mu yi abin da yake gaban mu. Ina fatan ba za ku biyo abokanku irin su Aminu ba ko?
Insha Allah.
To Allah ya taimake mu.
Ya kuma na ganka a nan ba lokacin break ba?
Wallahi, Aunty Hafsa ne ta mun checking out.
Aunty Hafsa ko? Me kuma ya faru?
Wallahi idan kin yi wasa ita ma na mata
Me ta maka kuma yanzu?
Na so zo shiga class ne ta mun checking out na yi latti.
A ce ko na shiga nima yanzu koro ne da zo. Yanzu dai ka kwantar da hankalinka. Yanzu zan je in sa a zo a shigar da mu cikin aji cikin izza da kuma isa. Jira ni ka gani.
Yar Alhaji. Yes. Na san daki iya hamshakiya uwar ɗaki da ajiya kwato mana yanci.
Assalamu alaikum.
Yar Alhaji, yar Alhaji.
Barka da safiya, Uncle.
Bismillah mana, kike tsaye? Me kuma ya faru na ganki da safiyan nan duru-duru ana darasi a aji?
Ba wancan malama Anty Hafsat ɗin ba ce? Gaba ɗaya ta bi ta takura wa mutane.
Eh, gaskiya ne. Anty Hafsa bata kyauta ba.
Gaba ɗaya ta takura mana. Haka kawai ban san me muka mata ba. Idan mutum zai jera wata yana zuwa makaranta a kan lokaci. Ran da aka samu akasi ɗan na kwana ɗaya kasa aka samu matsala baka zo ka makaranta akan lokaci ba. Gaba ɗaya sai ta bi ta uzura maka. A cikin mutane sai ta nemi ta disgrace ɗinsa ta kora shi waje.
Yanzu dai koro ku ta yi kenan.
Eh mana uncle, shi yasa ma ka ganna nan.
Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Babu wani wanda ya isa ya taɓa ki a makarantar nan ya sha. Shikenan, kar ki damu. Yanzu abin da nake so, duk da ina wayansu aikace-aikace, dole na bari, tashi mu je wajen Malama Hafsa. In je in ji meye dalilin da ya sa ta taɓa min.
Na gode, uncle.
Haba, wallahi sai yau na gane dalilin da ya sa mutum idan ya yi kuɗi ba zai taɓa yadda ya zauna irin wannan anguwan ba. Haba, yara kamar yaran kaji, tsakar rana ku sake yara su yi ta abin da suka ga dama. Idan ka san ba za ka iya haifan yara ka yi tarbiyyarsu ba, bai kamata ka yi ta aihuwarsu ba, sai ka haifi daidai abin da za ka iya ka yi tarbiyyarsu.
To Alhaji, sai haƙuri, yara ne, sai ka dinga musu uzuri.
Amma kai ta aihuwan yara ƙarshe su zo ma har ma su fi ƙarfinka.
Alhaji, na sha gaya maka akwai abubuwan da za ka yi don ka canza rayuwar waɗannan yara.
Haba, to shikenan, dan ba za su iya goya su ba sai aka ce su sako mana su su yi ta damun mutane da hayaniya a tsakiyar anguwa.
Alhaji, kana da arzikin da za ka taimaka ma yaran a ta ɓangaren karatu.
Dakata da Allah, ki dakata. Me kike nufi kenan?
Abin da nake nufi shine kai babba ne.
Dakata da Allah. Na sha gaya miki ki bar min irin, in kika ga na shigo gida ina cikin fusace haka, ki bar min irin wannan abun ba ta ji.
Alhaji, waɗannan yaran fa yaran makwabtanmu ne, kuma kana da daman da za ka iya taimaka musu a rayuwa. Alhaji, idan ka duba yawancinsu sun gama secondary school amma kuma ba su da halin da za su ci gaba.
Ok, yanzu dai kina nufin dukiyan da na tara tun yaran nan suna ciki, na sha wahala na nema, in tara in ɗeba in ba ma iyayensu a matsayin taimako su je su yi karatu. Ni kuma idan na tsiyace shikenan, in na koma wajen mutane babu wanda zai taimake ni. Haka kike so kenan?
Alhaji, ka yi fatan mai kyau, Allah baya hana mai bayarwa. Wallahi idan ka kyautata, Allah zai ƙara maka dukiyarka.
Eh, na san da wannan, amma ba dan zama kendir ba na haska wasu ni na ƙona jikina. Kinga, ni fa ban nemi dukiya na don in taimaka ma 'ya'yan wasu ba. Kawai ni na nemi dukiya na ne don ni da ni kaina da iyalaina. Fakat.
Alhaji, wannan rayuwar haƙuri ake yi. Ka dinga kai zuciya nesa. Ina roke ka a matsayina ni matar gidan nan, kuma ka ga matsayinka a cikin unguwan nan. Ya kamata akwai wasu abubuwa ba wai za ka dinga bin ra'ayin yan unguwan ba.
Kin gara mutum, dan Allah kar ki ƙara min ciwon kai akan wanda na ɗauko yanzu. Don Allah ki banni, ki banni mana, haba.
To Alhaji, abin da na faɗa akwai abin da na faɗa na yi laifi na a ciki. Tafiya za ka yi ne? To Allah ya kyauta. Allah ya shirya mana zuriya.
Sun da ƙoƙarin ta Hafsa.
Ina Bash.
Anta Hafsa, menene tsakaninki da yaran naki kuma na ga kin koro su?
To, Aminu ne dai yanzu Aminu ya kamata ya min abin da ya mun. Shi kuma shi kaɗai kuma na kora don ni ban san da Hasina ma ta zo class ɗin nan.
To ni ma kawai zuwa ne sai na tarar da Wizi yana zaune a waje. Kuma tabbas ya sanar da ni idan na shigo za a kura ni waje. Ni kuma kawai bana so a yarfa ni a gaban friends, shi yasa kawai na tsaya daga
Ta kin ji Anta Hafsa, wato tsoro ne kawai ya sa ta tafi ta tafi ta gaya mu.
Yanzu Malam Bashir, kai kana ga ya dace a ce tsakaninmu da ɗalibai muna faɗa suna faɗa, kai hakan kaga ya dace kenan? Sannan su rinka yin laifi da gangan suna faɗa maka ka sun san da ka shigar musu?
Kin ga yaran nan gaba ɗayansu ba lafiya suke da shi. Kin ga gaba ɗayansu ba yawancinsu ba duk glass ne a idonsu. Da haka kin ga dole a rinka samun matsala. Haba malama, ya kamata a rinka duba irin wannan. Dan gaskiya in har da ki iya ba su, da ki ba su pressure sosai. Abin da kike rubutawa a allo ba lallai ma su rinka gani har su fahimci abin da kike. Da Allah da Annabi a rinka kula. Ke kuma da Allah da Annabi ki rinka zuwa da wuri, wallahi yarinyar nan tana jin magana.
Kun saka dokan kar a dake su, to kana ganin ta wani hanya ne za a tsawatar musu har su ji abin da muke faɗa?
Wato abin da nake so da ke, akwai hanyoyi da yawa wanda za mu bi na wajen hukunci wa yaran nan yadda ransu ba zai ɓaci ba, mu ma ranmu ba zai ɓaci ba. Kin fahimta ai?
Shikenan, su je su zauna, ya na iya? Tunda mai uwa gindin murhu ai za ta mai tuwon sa ne.
Ki tafiya ga dara. Shiga fita.
Rayuwa ta canza kowa da irin kalar halayyarsa. A
Allah ƙyale duk magana gulma ce kawai. Dama na tashi aji. Kai ga mai keken nan fa ya zo. Wayo ga shi ba mu karasa magana ba. Shi ke nan kawai.
Gobe ba ƙarisa.
Gobe za mu karasa. Sai an jima.
Wannan malamin sai a hankali. Dama haka ne.
To kana tafiya yi. Me na shiga maganar su masa?
Kuma 'yan kirki a duniyar makaranta in Sa idanu za ku ga abin ta yadda yake. Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan talaka, haka yake. Cikin su kwai maza da akwai mata, ga matsalanta yadda take a duniyar makaranta.
Barka dai oga.
A Shamsu, an taso ne?
Wallahi oga, an taso.
Barkan ku dai da dawowa.
Yawa, barka dai oga.
Yawwa, da Allah ina so ka je Central wajen Alhaji Musa, zai baka kuɗi ka samu account ɗina UBA ɗin nan da aka sa.
Ba damuwa oga, insha Allah za a yi.
Ka gane ko? Yawwa, UBA ne.
To ba damuwa oga.
Yawwa.
Mu bari mu koma.
Ba damuwa.
Yawa oga.
Yawwa.
Nan da yake yawa.
Yau baki je makarantar ba ne?
Ban da lafiya ne, shine baba ya ce in zauna a gida.
To, da ana faɗan Salma ne ba ta son zuwa makaranta. Gashi nan ke ma kin fara. Allah ya sauwaƙe.
Dama muna so mu yi magana kan Salma.
Anti Salma kuma? Me ta yi?
Kin san tana da waya.
Ban sani ba kuma bani son in sani.
Amma kin san baba ya hana mu riƙe waya sai mun gama university.
Ok, duk saurayinta ya bata waya, ke baki da saurayin da zai baki waya shine kika fara mata munafunci?
A'a, ba wai sa ido ba ne, amma na ɗauka ba ki san tana da waya.
To. Ai, abin naki ma da zaman ne. Me kuma a cikin waya?
Amma kin san me take da shi?
Akwai wani abin da ake da waya banda a kira suna ka ɗauka kai ma kai magana ma wani?
Yaya, me yake faruwa ne?
Saƙon da kika aiko yarki ta gaya mun.
Sako?
Akan Salma, eh.
Wata irin sako?
Ban sani ba. Yan bakin ciki. Idan kuka yadda malam ya ji labarin wayan nan, to ni da ku ne a cikin gidan nan, da ku gani.
Sadiya, kin ga irin ta ko? Kin ga irin abin da kika jawo mana ko? Kin ga irin zagin da kike jawo mana ko? Ba na hana ki shiga abin da bai shafe ki ba? Kin ga abin da kika janyo mana ko a cikin gidan nan ko?
Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan talaka, haka yake. Cikin su kwai maza da akwai mata.
Gida, barka dai.
Yawa, barka ne. Shamsu, bismillah, bismillah Shamsu.
Bismillah.
Ya ake ciki? Ina fatan ka sa kuɗaɗen da na gaya ma ka sa ɗin nan.
Eh, an sa ni gida.
A to yayi kyau, yayi kyau. Duk da dai ban ga alal ba, na san ni shi. Na ce ba Shamsu, da Allah yarinyar da na ganta a bayan mashin ɗinka kun dawo daga makarantar nan, wace ce ita?
Ce eh, Hasina.
Ok, alhamdulillah. Ce yayi daidai. To da Allah ina so ka same ta, ka ba ta sako, ka ce mata da Allah ina so na yi magana da ita. Kuma lalle lalle, ka gane ko, ka karɓa mun nan banta.
Da ka kosa kenan.
Baka da dama.
Mai gida.
Shamsu, baka da dama. Ka gane ko? Shamsu, Shamsu, bari baka kuɗin mashin ko?
Ah, to mai gida. Mai gida, wannan tun nawa ne.
Kar ka damu.
Mai gida, na gode.
Kar ka damu.
Na gode mai gida, insha Allah yau ɗin nan zan karɓo ma nan ba.
Ka je abin da na gaya ma ka je kai da Allah.
To mai gida, na gode.
Da Allah maza maza Shamsu, yawa, maza maza, kar ka manta da Allah.
Allah ya saka da alheri.
Irin wannan zuƙa zuƙan mata yaran nan fa jahilai ne fa. Ta. Ma ba damuwa.
Duniyar makaranta, rayuwa ta
Besti, kin san mene? Wallahi sai wani ƙara kyau kike yi.
Allah.
Wallahi tallahi.
Wallahi bestie, shi yasa nake ƙara jin ka a raina saboda kaf makarantar nan babu wanda yake ƙara min aji kamar kai.
Allah ko?
Wallahi.
Kin san me ma tukunna yanzu? Babban magana. Albishirinki. Na miki wani babban kamu ne.
Allah.
Wallahi wanda zaki ƙaru zan ƙaru. Ina wani mai gidana wanda ran da zan kai ki gida a mashin muka haɗu da shi, muka tsaya muka gaisa da shi ne, kin gane shi?
Wannan wanda ya aike ka banki ran nan?
Yawwa shi.
Okay, na gane.
Yawwa, kin gane, mai gidana ne kuma mugun mai kuɗi ne. Ina son haɗa ki ke da shi saboda ina so mu ci arziki tare da ke, kin gane?
Arziki ko? Ha ba bestie. So kake ka ce duk rufin asirin gidanmu ba su kai su iya kula da ni ba kenan?
Zaka ta bestie, kin gane? Ba ki gane nufi na ba ne. Kin ga ke iyayenki suna da kuɗi, suna da rufin asiri in kin kula, amma ni kuma iyayena ba su da kuɗi, talakawa ne. Shi yasa nake son haɗa ke da shi saboda mu haɗu mu ci arziki tsakanin ni da ke. Kin gane?
To na ji. Yanzu ya kake so ai?
Yawwa, kin ga in har dai kin yarda da ni bestin ki ne, ki ɗauki shawarar da zan baki saboda kin san ba zan taɓa cutar da ke a rayuwa ba.
To shikenan. Ka ba shi namba na. Amma ka ce masa ya kira ni ƙarfe 12. Ka san yanayin gidanmu.
Kai, wallahi na ji daɗi. Daman na san ba za ki taɓa ban kunya ba a rayuwa, ba za ki watsa min ƙasa ido ba. Na gode. Yanzu kin gane, mu koma aji saboda karanta ta zo ta shigo class ta samu babu nan.
Wannan malamar ko? Mu je, ka san ita 'yar wahala ce. Yawa bestie, jiya ka sa ni a wata group, wallahi na tsorata. Na ga 'yan group ɗin nan fa kansa akwai wuta. Anya zan iya zama kuwa?
Haba hajiya ta ke kuwa. Ki daure za ki iya mana. Ai haka ake zamowa. Ai wata rana ki dawo sai ne.
Gaskiya kafin a zama sai dai an wahala. Wani fa har bi na ta private ne. Kai ka ga abubuwan da ke turo min kuwa? Anya zan iya zama a cikin group ɗin nan kuwa?
Ai ki iya mana. Yawwa, bari mata su yi magana. Yesi, ba me aka yi mai gidan malam shi na ga ta ji shi?
To, ƙawata, wai me ke faruwa ne yau?
Ki bari dai kawai ƙawata. Haushin da ke zuciyata kamar zan kashe kaina haka nake ji.
Oh, ya salam. Me ya zafi haka a gidan unkul?
Kai dai ka bari kawai, waccar munafukar ce ta yi sanadi. Yau baba ya ƙwace wayata har da duka na.
Duka fa kika ce Salma. Kai, gaskiya wannan yarinyar ta ci abinci a kanki.
To, ke me kike haka har wannan yarinyar za ta naɗa miki gum a gida?
Kai, gaskiya dai amma Sadiya ba ta da kirki. To wannan baƙin ciki ne ko me?
Ai dama baƙin ciki ne. Tunda ta ƙyalla ido ta gani da waya, ita da uwarta suka ɗau wani bambami bishi a kai, sai da suka yi sanadiyan da ya sa aka ƙwace min waya.
Lallai kuwa ya kamata mu haɗa kuɗi mu siya wa Salma waya. Kin san chatin ba Salma kan. Kai WhatsApp ɗin ma kai.
Kar ka damu bestie. Ita da take da uncle a hannu, matsalar waya ai ba zai bata matsala ba.
Kuma haka ne bestie.
Gaskiya Salma, kin gane ko, ya kamata a ce ki faɗa ma Uncle Bash ya ja ma Sadiya kunne. In ba haka ba ko wata wayar ya sake siya miki sai Sadiya ta san inda ta je ta haɗa munafinci a gidanku aka sake kwacewa na dai gaya miki.
Kin ga fa yadda jiya na je ofis ɗin shi ya so ya abu da zai faru har na fice na bari, to haɗuwa da shi ɗin ne yanzu ban san ya zan yi ba.
Ki koma ko kar ki damu. Ai ke bayan da iya da ke nan gani nan bari ne. Yawwa, kina jin Salma, yau in kin je ofis ɗin saboda ku yi soyayya kasa kasa, kin gane, saboda ya samu ya siya miki waya, kin gane ai.
Allah ko. Besti, jiya ka hau TikTok kuwa?
Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yar South African tana live video kusan sintir na ganta.
Aiko, ni ma na ganta Besti. Anya 'yan nan tana da hankali ma kuwa?
To an gaya muku South Africa da Nigeria ɗaya ne? Ai ba ɗaya ba ne. Shi yasa suke abin da suka ga dama. Besti, kin san Allah ni ma ina gama karatu na can zan koma ci gaba da rayuwa na can.
Ai ni ma bestie jiya na online. Amma wallahi abin ya ɓata min rai, ina hawa ko minti kaɗan ban ba na sauka saboda matsalar data.
Kai, haba ke kuwa. Za ki ban kunya a kina faɗa haka a wani gu ai.
Ni ma kuwa aiko, ina buƙatar datan nan.
Ke ma kar ki damu, zan sa na turo miki data, kin ji?
Me kuke yi ne haka har yanzu ba ku wuce kuka tafi aji ba? Har yanzu lokacin ai break in bai yi ba ne?
Ba na san abubuwan da kuke nan fa, ba na jin daɗin sa. Ku wuce ku tafi mun aji.
Assalamu alaikum.
Marhaba biki, Malama Salma Shitu.
Oh, malam.
Ai ni na yi zaton kin ma manta da kiran nawa.
Ba na manta ba ne saboda akwai malama a ciki, shi ya sa ban zo ba.
Wannan dalilin yasa nake matuƙar jinki a raina ba don kuma ba sai da kina son karatu. Ki zauna mana. Kya tsaya a tsaye?
A'a malam, da a tsayen kawai ya fi.
A'a, haba ke kuwa. Ki zauna saboda maganganun namu da yawa. Kin san babu halin iya miki magana kina tsaye saboda ba na son abin da zai wahalar min da ke ko kuma a samu matsala ki gaji. Bismillah. Bismillah. Haba Malama Salma, yanzu ke ba ki ga da ni da ke mun dace ba? Haba. Kina wani abu kin wani riƙe jikinki, haba ki sake jikinki mana. Yanzu abin da nake so da ke. Akwai wani maganan da dama nake so mu yi da ke. Yawwa, kin san wani abu ne? Abin da nake so da ke. In har za ki yarda da ni ba za ki taɓa samun wani damuwa a makarantar nan ba. Duk wani abin da ya shafi jarabawa, ke da dukkanin wani abin da ya shafi jin daɗi a makarantar nan, insha Allahu kin wuce wajen. Abin da nake so kawai da ke, ki yarda da ni. Haba ina miki magana ki sake mana. Haba ƴar baba, ƴar a, kin san ya na ga kina wani abu sai ka ce wani wanda ba wayayya ba. Haba ke kuwa. Haba. Haba Malam Tasu, ya za ka rinka shigo mun ofis haka kanka tsaye babu sallama? Malam Tasu, a lokuta da dama abin da kake tunani a zuciyarka ba shi ne zai. Shi yasa ake so kowane lokaci ka kyautata wa ɗan uwanka musulmi zato. Kada ka yi abin da ba shi ba.
Ah, Malam Bashir, dama ba wani abu ba ne ya kawo ni wurinka, illa na zo ne akan registration ɗin ƙannena da kuma yaro na Amir.
Ok, ba damuwa. Ai na riga da na cike musu da hannuna. Saboda yaronka yarona ne, haka zalika ƙaninka shi ma ƙanina ne. Malam Tasiu, kar ka damu da lalle lalle wai sai sun yi karatu, don nasara na biye da su. Amma in har za ka yi min adalci akan abin da ka gani da idonka.
Godiya nake Malam Bash, amma hakkina ne na biya musu kuɗin makaranta.
Ba damuwa Malam Tasiu, tunda za ka iya haka ake so. Amma ina mai ƙara tunatar da kai, in ma ka yi zato na alkhairi, ka samu lada. Haka idan ka yi ƙoƙarin haƙa ramin da za ka binne kanka a ciki a maimakon tono abin da yake ɓoye. Ina mai tabbatar maka za ka iya tafiya.
Ga kuɗin da takardun na mutane uku ne.
Sai a kiyaye.
Na barka lafiya.
Ai Alhaji ai.
Kai. Kana ji? Maganar wiwiwin nan ku dinga kawo mutuncin kanku ba. A tsangon nan da annabi mai ba.
To kuma mu wai ba can mazu ba mu can da Indiyawa su ma buran uwa.
Wallahi. Masu kwana da ido ɗaya. Kai. Wallahi.
Yarinyar nan tana zuwa.
Ka gani yayi.
Wahala.
Ka ga irin annabi wanda nake gaya ma, ka gan su ko? Ka gan su ko?
Ci ma zaunan banza marasa aikin yi.
Wannan yarinyar da take
Oho, maybe da kai take yi. Maybe kai ne daidai ta yi. Wata kai take yi.
Duk wanda ya tsargu a cikin ku da shi nake yi. Marasa aiki, masu zaman kan kwalta, 'yan zaman banza.
Allah ya taimake ki yanzu na rage saurin hannu. Allah inda da ne abokina kai ka sani.
Wallahi da gaske ne da kai dora mata.
Yanzu ma an faɗa idan da abin da za ku yi ba sai ku zo ku yi ba.
Ni?
To ai me da ka yi ne za ka iya duk abin da za ka yi ka zo ka yi gane. Kai dakata, wallahi kai kuma da ka bashi ya taɓa ni. Da ka taɓa ni da ka gane shayi ruwa ne wallahi kaf ɗin ku da sai na sa an kama ku. Kai da Allah rufa mu baki da ka bashi ya mare ni wallahi yau da sai kun gane.
Ke dalla.
Marasa aikin yin banza da wofi kawai ci ma zaune.
Dawo dawo.
Kai kai wata.
Dawo da Allah dawo ku dawo mu zauna. Dawo dawo. Kyale da mace ce fa. Abu ce kuna ɓata lokaci akan wannan yarinya wanta ma nawa yake dalla zauna dalla.
Wace wannan Wannan yar
manta da ita dalla. Allah mai ci gaba da aiki. Ku tashi kawai mu wannan da Allah. Eh mu dan saka ya ta can.
Na ga.
To bestie, godiya nake. A huta lafiya.
To yanzu za ki hau online ne ko kuma ba za ki hau ba?
To, ba zan ce eh ba, ba zan ce kuma a'a ba. Ka san waya na wajen ladiyar aiki. Idan na karɓa za ka ji ni, in kuma ban karɓa ba zuwa gobe sai kawai mu canza shawara mu sanya za a siya sabon waya.
Na jima ina gaya miki wannan karatun, amma gashi yanzu kin gani da idon ki aiko.
Wallahi ba za ka gane ba ne. Gaba ɗaya ni ma ko cikin damuwa nake ina ɗaukan wayar nan wallahi sai in ji ni ba komai na washe.
To mu mun jima da sanin haka ai. Yanzu abin da za a yi ki san yadda za ki amshi wayan nan.
Ba matsala, amma dai zan yi iya bakin ƙoƙari na. Ka san ba zan matsa ba, saboda idan na matsa za a iya samun damuwa.
Haka ne. Allah to ki ƙoƙari kin ji.
To ba matsala. Sai mun yi waya. Bye.
Da laifinsu abokai na da nasu kawaye su ma da laifinsu ne nazari na rayuwa ya sa na zama.
Assalamu alaikum.
Salma, yana kin shigo cikin gyasan ko an muku duka ne a makaranta?
Ban sani ba uwar gulma. Dama lafiyar ki kalau kika ki zuwa makaranta.
Ani ba ta kuma shirin kin zuwa makaranta ba.
Ja'ira ina jinki. Mara kunya. Kina gaba na za a yi da ke ne? To lalle za ki gani a takardunki. Mara kunya. Ki gani ina gaya miki. Wannan tabbatacce ne kamar da ƙasa ji mai ciwon ido. Ana magana kina kallon mutane.
A'a, a'a. Kar ka ɓata ma yarinya, kar ka ɓata min yarinya. Ka tsaya iya takardu. Dama ni ba damuwa ne da su ba.
Hauwa, ba na ce ina faɗa ma ‘ya'yana ki daina shiga cikin hidimansu ba. Ko ban gaya miki ba?
To ya zan tsaya ni kuma ina ji kana ta hawan yarinya na. Ina ji kana ta hawan ta don ka nuna mata wariya a cikin su. Ba zai yiwu ba.
Ta nan kika fito? To insha Allah babu abin da zan gani sai alheri. Tsakanin da ‘ya'yana dai kan in Allah da sai da alheri. Tunda baki ji baki gaida mai ji baki son laifin naki dama ka ki naka ne duniya ta so shi. Idan ka so shi kuma duniya ta ki shi. To wannan fatan ba shi nake ba. Ina miki gargaɗi ne. Ki kula.
To shikenan ka bar su su ci da gaba da sa ido ma 'yata. Zo mu tafi.
Hauwa, to Allah ya shirye ki, Allah ya gane da ke, ki gane gaskiya. Halimatu, ya saurayi ki ɗauki buta ki ɗiban mu ruwa. Kin ji ko? Ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti Ladi san da aiki.
To, kike kira na da anti yau kuma me ya faru haka?
To ai dama ke anti na ne. Ko ke baki san girmamawa na daga cikin komai ba.
Eh, ƙwarai ma kuwa haka ne.
Dama na ce ko Aunty Ladi? Maganan wayan nan ne. Wallahi in gaya miki, wanda ya bani aro yana ta takura min akan na da masa da abinsa.
Shi ne dalilin da yasa kike kira na da anti kenan? Ai na san ruwa dama baya tsami banza.
A'a wallahi ba haka ba ne. Kawai dai ya matsa mani in kai masa wayar.
To ba zan baki ba. Gaskiyar magana ba zan baki wayan nan ba. Yawwa.
Kar ki fa ina wani biye miki kina wani Mamman tsaure kina gaya min magana. To shikenan, sai ki hana ni wayan, ki ɗauki wayan ki kai musu. In kika kai musu wayar sai su kore ni a gidan, ke kuma sai ki zauna ki zama 'yar gida tunda dama haka kike so.
A'a, duk ba haka ba ne fa. Duk ba haka ba, abin da kike tunani ba ne. Duk dama ni na ga yadda iyayen nan naki suka damu akan kar ki riƙe babban wayan nan, shi yasa ma duk ba haka ba ne. Allah ya baki haƙuri.
Amin, in ya bani zan kawo miki. Dan haka ki bani wayata.
To
Nazari na rayuwa ya sani na zama sususu. Rayuwa
ga wayar ki, Allah ya baki haƙuri.
Haka ne in mun duba. A makaranta akwai malaman banza.
A'a, Malam Tasiu, ya na ga kamar hankalinka a tashi, ko dai jikin matarka ta ce ya tashi?
Ba haka ba ne malama, wani abu na gani a makarantar nan wanda ya ɗaga mun hankali, na rasa yadda zan bullo masa.
Me kuma ya faru, Malam?
Ba dole ki ganni haka ba, ai ina cikin tashin hankali ne. Haba, kin san yau abin da na gani a makarantar nan, yau na ga abin tashin hankali, na rasa ya zan fuskanto wannan al'amarin, gabaki ɗaya kaina ya kulle.
Me yake faruwa ne a makarantar? Ko jikin matarka ne?
Haba, wata irin masifa ne muka tsinci kanmu a ciki a wannan makarantar.
Me yake faruwa? Kuma me ka gani?
Menene ma ban gani ba, zargin da muke wa Malam Bash yau ya tabbata ƙwalo-ƙwalo, na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sai dama ka ce zargin da nake haɓa shi ya sa mana. Gaba ɗaya malam baya ganin kowa da mutunci. Baya ko daraja kowa, shi ya sa mana. Inna lillahi wa inna
Ta yaya zai ya ga mutuncin mutane bayan shi ya riga da ya san yadda yake lalata 'ya'yan mutane, bayan ya riga da ya san dama asalinsa bai samu tarbiyya yadda ya kamata ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me abun yi?
Ni abin da nake tunani shine dole wannan abin fa sai mun ɗauki mataki. Domin me yasa? Idan ba mu ɗauki mataki ba, haka zai ci gaba ya lalata mana 'ya'yan mutane. Kuma ki duba yaran nan fa ƙananan yara ne, idan nan su abu buɗe yake, idan har muka bar shi haka zai ci gaba ya lalata su, wata rana ma sai an samu masu ciki a wannan makarantar.
Dama tun da na gansu tare na san za a aikata haka. Tun da na gansu da wa'innan yaran na san dole da a iya aikata haka wallahi. Hai.
To amma kin san me yake faruwa yanzu?
A sai ka faɗa.
Kin san da na kalle shi ya yi min barazana akan karatun ƙannena da kuma ɗana.
Kaga kuwa dole mu ɗauki mataki mai tsauri kuma da gaggawa. Sai kai ma kai ƙoƙari ko ka ɗauki mataki.
Gaskiya ne malama, shawarar ki ta yi, za mu fara gwada wannan shawarar da kika bayar. Idan muka ga ya wuce ƙa'ida, sannan sai mu taru dukkaninmu, sai mu bar tunaninsa, sai mu kuma dukkanmu sai mu masa bore. Ko da za mu rasa aikin namu. Ai wannan nauyi ne da Allah ya ɗaura shi akan malamai, idan har muka sauke shi Allah ai bai taɓa barin mu wulaƙanta ba. Sannan idan baki manta ba, kin san irin yadda ya sanadiyan barin malamai, ya yi sanadiyan aka kore su a makaranta, a wannan makarantar.
Sosai haka ne wallahi, ina da labari wallahi tun kafin su. Yanzu lokaci ya ina da lesson. Bari in shiga, na kamar ranka ya ɓaci.
Gaskiya ya kamata ki shiga domin raina ɓace ke ni ma bari samu tafi da ranki. Haba.
Hello Uncle Bash.
Hello, Malama Salma. Da fatan kin koma gida cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau. Amma Uncle, a tsorace nake. Uncle Tasi'u da ya gan mu ina tsoro kar ya je ya faɗa wa principal. Kar a kore ni ko a kore ka.
Haba Salma, kar ki damu. Wallahi ki kwantar da hankalinki, ba komai ni da kika gannan nan.
Na ci dubu sai ceto, wallahi ba yanda aka iya da ni. Ba wani wanda ya isa ya zo ya tunkare ni kuma ya ci lafiya sai mai dan ya gan mu.
To malam, Allah ya sa haka.
Malama Salma, to yanzu ya za a yi kenan? Saboda kin ga na gaya miki akwai magana mai mahimmanci wanda nake so mu yi da ke. A makaranta ba mu samu mun yi ba saboda matsaloli irin wannan, kin gani babu tsaro a wannan lamarin. Wannan shine dalilin ma da yasa kika ga har ma ya zo ya iske mu. Na fi so duk abin da za mu yi mu rinƙa kasancewa mu biyu daga ni sai ke. In na gaya miki za ki fi ganewa ki fahimci abin da nake nufi.
To ka bari da daddare za mu yi chatting. Kaga babanmu ya kusan dawowa gida. Bai san da ina da waya ba. Kaga har in ya san ina da waya akwai matsala.
Ba matsala. Ai na san dama ba za ki bani matsala ba. Ni dai babu abin da zan ce sai dai in roƙi Allah, Allah ya kai mu zuwa jimawa.
Ok, bye bye.
Duniyar makaranta, rayuwa ta canza.